To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda daga inda take kallon shi kamar yadda Riyad ya tsaya yana kallon ta daga ƙofa. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Akwai something about Riyad presence that give mind nata peace, and that is just how she felt. Yanzu ma da ta gan shi, sai kawai ta tsare shi da idanu tana kallon shi. Ba ta ko kyaftawa. Kamar yau ne rana ta farko da ta fara ganin shi. A hankali ya zo wajen kafin gently ya zauna yana kallon ta. Kamar yadda take kallon shi cikin tsantsan kiyaye ce, "How are you? Are you okay?" Wani abu ta ji ya tsaya mata a wuya tana kallon shi. Bai taɓa expecting za ta yi mai magana ba, sai can cikin muryarta da idan baka nutsu ba, ba za ka taɓa ji ba, ta ce, "Mama left me. I'm all alone yanzu." Hannun shi ya kai a hankali ya sharce hawayen da ya gangaro mata zuwa hanci. Sai kuma ya tsare ta da idanu. Murya can ƙasa ya ce, "You are not alone, Rashida." Limshe idanunta ta yi, sai kuma ta tashi a hankali tana dafa gado. Ta juya za ta wuce bayi. Karaf ya riƙe mata hannu. Hakan ya sa ta tsaya kamar ya buɗe mata famfon kuka. Sai kawai ta fashe da kuka. A hankali ya tashi ya juyo ya sha gaban ta ya tsaya yana kallon yadda take kuka. Tana kallon shi kafin a hankali ya buɗe hannun shi ya ce, "I'll always be here for you, come." Ta daɗe tana kallon shi, ganin ta ƙi motsi. Ya sa gently ya jawo ta jikin shi. Ƙanƙame shi ta yi sosai tana kuka. Sun daɗe a haka a tsaye kafin ya fara tafiya. A haka ya zauna bakin gado. Tana jikin shi ta ƙanƙame shi ma haka. Bayan ta yake tapping a hankali ya ce, "Cry as much as you want to. I'll not leave you." She just feeling maganganun shi da yadda yake lallashinta. Like a little girl. Yana petting bayanta. Ɗago kanta ta yi tana kallon idanun shi. Ya san abin da take kallo, hakan ya sa a hankali ya ce, "It is just a little accident, amma ta bani magani. An baya min zafi." Ya yi maganar looking cute da kawai sai ta ji ƙirjinta ya buga, mai da kanta ƙirjin shi ta yi back. Yana petting bayanta har lokacin. Sun daɗe haka ta lamo a jikin shi tana lullumshe idanu kafin bacci ya yi nasarar awon gaba da ita. A hankali ya kwantar da ita a gadon yana kallon fuskarta. Daurewa ya kawai bai nuna komai ba. But ta kankame shi yana feeling every bit na boobs nata da ya ji ba bra a jikinsu. Ya kusan losing control. Lips nata ya tsare da idanu. Sannan ya tashi a hankali ya ja bargo ya rufa mata. Ya wuce ƙofa ya kashe mata wuta ya fito. Yana tafiya a hankali yanda bai ga kowa a falon ba. Ba ƙaramin daɗi ya ji ba, ya wuce ya fita. Rabon da ya je flat na Halima da kansa har ya manta. But yau kawai ya wuce wajen. Kai tsaye shiga gidan. Jakadiya da wasu bayi ya gani a compound nata. Suna ba wa shuka ruwan dare. Suna ganin shi kowa ya zube. An gaida mai martaba sarkinmu mai adalci. Ƙofa ya buɗe ya shiga ciki. Halima ya gani a falo tana zaune. Ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Wasu bayi na matsa mata ƙafa, suna ganin shi suka zube. An gaida sama ya ce, "Meet me upstairs." Faduwa gaban ta ta kalli bayan ta ce, "Ku tafi ɓangaren ku." Sannan ta miƙe a hankali gabanta na faɗuwa. Sai kuma ta ɗauki wayanta. Ta shiga kicin da sauri ta dialing lambar mom. Tana ɗaga ta ce, "Mom, ga Riyad ya zo flat ɗina. Ya wuce sama, ya ce na same shi a can." Mom, idan ya rama marin da kika yi mai a kaina fa? Dan murmushin ƙeta mom ta ce, "Shi ya isa. Ya san na ai, je ki same shi. Ki ji da me ya zo. Ko me ya ce ki kira ni ki sanar da ni." A hankali Halima ta ce, "Tom, mom ɗina." Ta katse wayan ta fito ta wuce sama. Da yake na da still ɗakin shi a sama. Hakan ya sa ta wuce wajen tare da buɗe ƙofa. A hankali ta shiga, yana zaune kan couch da ke ɗakin. Ya ciro waya yana dannawa. Hakan ya sa ta wuce bakin gado ta zauna. Gabanta na faɗuwa still. Ta buɗe wayanta da ke hannunta da sauri ta danne record. Sannan ta kifa wayan akan cinyarta. Murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Gani mai martaba." Kusan one minute ya ɓata sannan ya ɗago tare da ijiye wayan nashi a gefensa.
Ya zuba mata wani irin matsiyacin kallo da sai da gaban ta ya faɗi, ta sauke kanta ƙasa da sauri. Strictly ya ce, "Are you married to me? To married to my mother?" Kallon shi ta yi da sauri cikin muryar nan kamar na munafukai ta ce, "Haba baby. What are you implying? Answer the question." Riyad ya yi maganan a zafafe, babu wasa ko ɗaya a harshensa. Da ya sa Halima ta ji ƙirjinta na bugawa dim dim dim. A hankali ta ce, "Kai nake aure." Yana kallon ta ya ce, "Do you think it's okay ki dinga faɗa wa mommy every bit of details na auren mu?" Kanta a ƙasa don ta san ta kalle shi ba za ta iya ba shi amsa ba, ta ce, "Ai mamanka ce, ba wata na je na samu na faɗi ma ba. And mom is a strong mom. Strong enough to bend you, ko kana so ko ba ka so. Idan ka ce kai mai martaba." Sosai Riyad take kallon ta ya ce, "In that case," ya miƙe tsaye ce, "forget cewa ni mijinki ne. Continue serving mom." Ya juya da sauri, ƙirjinta na wani irin buga, ta yi saurin ta sha gaban shi. Ta jingina da ƙofan tana kallon fuskan shi ta ce, "Me kake nufi da na ci gaba da serving mom? Na manta da kai mijina ne? Ban gane ba, saki na kai?" Yana kallon ta right in the eyes ya ce, "Saura ƙiris." Ji ta yi zuciyarta ya hau bugawa, ta ce, "Wallahi wallahi baka isa ka sake ni ba. Mom ba za ta taɓa barin ka ba, ba ma ka isa ba ne." Wani irin mugun kallo ya mata ya ce, "Tashi a jikin ƙofa na fita." Wallahi abin da ya yi magana sai da ta tsorata ganin yadda ta ga tsantsan tsanarta akan fuskan shi. Sai ta fashe da kuka kuma saboda bala'in san shi take, ta ce, "Ni ka tsana haka kake ma kallon tsana?" Yana kallon ta ya ce, "I hate any woman da bata san values na aure ba. And you happen to be one. I wish ban aure ki ba, balle ma na haɗa jiki da kalanki. But yanzu you can do whatever you want. It is obvious kin san wa ke aure, 'cause as far as I know, I was never the husband." Yana maganan ya sa hannun shi ya ja ta ya matsar da jikin ƙofa. Ya wuce ya buɗe ƙofa ya fice. Fashewa da kuka sosai Halima ta yi. Ta tashi da gudu ta je gado ta ɗauki wayanta. Ta tura mom voice recording ɗin. Tsaf mom ta saurari voice record ɗin. Sannan ta kira ta back. Fashewa da kuka sosai Halima ta yi. Ta ce, "Mom, idan Riyad ya sake ni ina zan sa kaina? Ta ina zan taɓa samun miji irinsa da ya haɗa komai, mom? Mom, please talk to him. Wallahi mom, ina mutuwar son mijina. Ba zan iya rabuwa da shi ba. Wallahi mom, Riyad ba lusari ba ne. Mom, bai taɓa bari na ba sai ya ga bana iya motsi. Mom, Riyad is the best husband ever. He's soft, kind and sweet. Please mom, do something." Katse wayan kawai mom ta yi jin yadda Halima ke kuka. Ta yi dialing wayar Riyad har ta katse, Riyad bai ɗaga ba. Kuma yana kallo a karo na biyu ya ɗaga strictly mom ta ce, "Ka zo, ina neman ka." Shiru ya yi kusan na one minute. Ita ma mom haka, tana jiran ta ji me zai ce. Can a dake ce, "I can't, mom. Na riga na shirin bacci, I will see you tomorrow." Mutuwan zaune mom ta yi jin maganan da Riyad ta yi mata. Jin ba ta yi magana bai sa Riyad ya katse wayan. Ya yi jiye ya tashi ya faɗa bayi don wanka. Wanka ya fito ɗaure da tawul a waist. Ya ji wayan nashi na ringing. Ƙarasawa wajen ya kalli screen ɗin. Ganin mom ya sa ya ɗan yi jim. Sannan ya kai hannun shi ya ɗauki wayan ya kai kunne. Mom da kamar za ta kama da wuta ta ce, "Riyad, ni kake gaya ma ba za ka amsa kiran da na maka ɓangare na ba sai gobe?" Shiru yayi bai ce ƙala ba. Mom ta ce, "Na ji every single thing da ka faɗa wa matarka. I heard everything. Ka kira ta yanzu ka ba ta haƙuri ko na saɓa maka." Without any fear ya ce, "Mom, I'm not doing that." Da sauri mom ta ce, "Ya kace, Riyad?" Bai so ya mata raising voice ya ce, "Mom, enough with the world bossing me around, kina controlling ɗina. Allow me to be the man in my life. As for Halima, I don't care. Ko ke ko mamanta, ku koya mata darasi akan menene aure before I take her back again. In har ba za ta canja ɗabi'anta ba, I will not do this marriage with her again. Good night, mom." Ya zare wayan daga kunnen shi ya kashe wayan gabaki ɗaya ya ijiye. Bai so abin ya ma ɓata mai rai hakan. Ya sa ya wuce closet ɗin shi ya shiga shiryawa ya sa kayan bacci. Mom da ranta in yayi dubu ya ɓaci. Tana ta ma kiran Riyad.
Sai ta ji ya kashe wayan. Tana ƙoƙarin sake kiran shi, wani kira ya shigo wayanta. Ganin Jummai ya sa ta yi shiru tana kallo kamar ba za ta ɗauka wayan ba. Wayan na gab da katsewa ta sa hannu ta ɗauka. Ta kara wayan a kunne, bata ce komai ba. Daga ta ɗaya ɓangaren Jummai ta ce, "Uhum. Kamar ba tare aka jefe mushe ba. Ana ta ja mana aji, ana jijji da kai, ana fafa. Ana kuma tunƙaho saboda ɗanki ya zama sarki. Bayan kin san cewa inda Muji na son sarautar nan, da wallahi sai ya karɓi. Babu wanda ya isa ya ja da shi. Amma baya so, ba ita ce a gaban shi ba. Sai kuma uwa uba jinin shi ya mugun haɗuwa da Riyad." Dan ajiyan zuciya ta sauke ta ce, "I call you because of something very important that I think you need to know." A hankali mom ta ce, "Me kenan?" Jummai ta ce, "Tsakanina da ke ba ɓoye-ɓoye. Saboda dukkan wajja ce. Like I said, mun sha jehe mushe tare. Mom, na je normal business ina da na saba. Na wancan matan. Na shirya komai tsaf da 'yan sanda na. Na kama yarinyar na sa aka kulle a cell. Muna cikin cooking lafiyayyen abin da zai sa aka yi ta prison for life. Guess what happened?" A hankali mom ta ce, "What happened? Kin san dai I'm not good, I'm guessing." Ajiyan zuciya Jummai ta sauke da mugun mamaki ta ce, "Ɗankin mai martaba Riyad da kansa ya je ya ciro yar daga police station." Komawa mom da ke tsaye ta yi ta zauna tana gyara wayan a kunne. "Are you telling me matan nan da aka kora, niya ma sunanta, mai HIV nan dai kishi yake ko? To ɗiyar cikin da ta haifa kin kulle a cell. Sannan Riyad ɗina ya ce ya yi belin ɗinta?" Cike da gaskata magana Jummai ta ce, "Ƙwarai. Kin ji ni tsaf da kyau. Yanda mamaki ya kashe ki haka ya kashe ni." Da sauri mom ta ce, "Riyad dai da kanshi ya je police station ya yi belinta. Ba ma ya tura representative ba. 'Cause na san as sarki a lot of cases come to him. Kin san shi da tausayi. He try as so much as possible ya taimaki kowa. What I don't get is yanda zai je da kanshi. Bai san these people ba? Lokacin da aka kore ta. I remember correctly, Riyad was 13 years old. Kuma yana Abuja boarding school a can Turkish school." Jummai ta ce, "Ni ma dai abin da na sani kenan. But here comes the most interesting part of my story. Abin da ya hana ni sukuni na ga is better I call you." Gyara zama da sauri mom ta ce, "Ina jin ki, Jummai." Jummai ta ce, "I have a lot of informant a unguwansu da ke bani daily and steady info. Riyad has been in their life for quite some time now." Da sauri mom ta ce, "What?" Jummai ta ce, "Wallahi da gaske. Ai in the first place ya daɗe a rayuwarsu ne. Sai sa har shi ne ya ciro ta daga cell. She work in hotel. Banda haka mamanta ta mutu about 3 days ago. Da Riyad da wani yaro. Which 100% na san Munir ake magana. Su ne suka yi handling komai. Guess what? An ce yau da safe an ga Riyad ya fito da ita daga gidan. Ya sa ta a mota sun tafi. God knows where. I'm telling you this saboda ni yanzu my biggest threat is gone." Ta wani murmushin ƙeta mai saiti ta ce, "As for the girl, she's just a teeny abu da zan iya kaudawa at any moment. But ɗanki ki bincika shi. I just hope ba affair yake having da yarinyar ba. Tunda a hotel nashi take aiki. Ko kuma son ta yake. Duba da yadda ya je da kanshi ya cira ta a cell. Sannan yau ya tafi da ita. Ko san ce an sai da gidansu." Mutuwan zaune ta yi. Ta ce, "I just like Dan is not about the crate. Ba gidan nan zai kai yarinyar nan ba. Ya aure 100 is not my business. But yarinyar nan is my damn business. Saboda jinin Zainabu ce da ta ƙwace min miji a shekarun baya. Which ke kika bani idea dual HIV store na kawar da ita. So think of something ki raba ɗanki da ita. Pass good night." Jummai ta katse wayar mutuwan zaune mom ta yi tana ƙoƙarin linking abin to what has been happening with Riyad. Gabaki ɗaya yaron lost focus tun daga kan issue na ɗan kunne. So Halima was not wrong da suspicion nata. Da gaske ne akwai wata mace a rayuwar Riyad? Kwanan nan da ya zo tun daga sallah zuwa yau. Bayanan wajenta yake zuwa. To ina ya ɗauki yarinyar ya kai? No, ba za ta bari ya yi wani aure ba. Sannan the last thing she will allow him to shine ya auri ɗiyar Zainab ina. Da sauri ta sake dialing number Jummai. Yana ringing ta ɗaga da sauri mom ta ce, What the plan for kicking the girl? Ɗan murmushin ƙeta Jummai ta yi ta ce, "Kin ijiye girman kan? Maman sarki, kin hau kan layi." Da sauri mom ta ce, "You don't understand, Riyad na ta acting weird. Na rasa dalili, all labaran nan naki na yi linking nasu up da yarinya. I believe you 100%. How do we cook the girl? Kina da plan ne?" Da sauri ta Jummai ta ce, "Cooking that girl is as simple as ABCD. Don mahaukaciya ce, tana da temper na bala'i. Su yara irin su easily suke stepping on trap, but problem ɗin shine ina ɗanki ya kai ta?" "That I don't know." Da sauri mom ta ce, "I will find out gobe. I promise, sai da safe." Ta kashe wayan. Tashi ita kaɗai ta yi tana ta warwarewa tana kullewa. Bacci ya daɗe bai mata daɗi kamar na jiya ba. A hankali ta buɗe idanunta ta kalli saman ɗakin. Duk da wuta a kashe, tana iya ganin komai. Shiru ta yi, shikenan mama ta rasu. Ajiyan zuciya ta sauke mai huci, ta tashi zaune a hankali. Ta ɗaura hannunta kan kumatu. She can't even explain yadda take ji in words idan ta tuna da mama ta rasu. All this while she has not been praying for mamanta. Kuka kawai take. Tashi ta yi a hankali, ga baki ɗaya jikinta smell like red. Kamar har yanzu tana jikin shi. Gently ta tashi ta wuce bayi ta shiga, mai da ƙofan ta yi ta rufe, sai kuma ta tsugunna. Zuciyarta na mata ciwo. Mutuwar mamanta is hurting her, is even killing her slowly. Ta kasa yadda mama ta rasu. Shikenan ba za ta ƙara ganin mama har abada ba. Ta ya za ta ci gaba da rayuwa ba tare da ta ƙara ganin mamanta ba? Brush ta ɗauka ta toothpaste ta hau wanke bakin. Ta fashe da kuka sosai. Ta brush tana kuka, mutuwar mama is just too much for her to handle. Da ƙyar ta gama ta yi abin da za ta yi, ta yi alwala ta fito. Hijabin da ke kan dadduma ta ɗauka ta saka ta yi sallan asuba. Ƙur'ani da ta gani a drawer ta miƙa hannu ta ɗauka. Tana kallon rabon da ke karatun Alƙur'ani har ta manta. Kullum sai dai ta yi ta jin waƙa. Ba ta da yawan bautan Allah. Wani zubin har da how busy her life is da ayyuka da sauransu, but it's not an excuse. Maybe saboda ma haka ne yasa Allah ya karɓi ran mama. She promised daga yau sai ta karanta Alƙur'ani every day of her life. Bayan hannu ta sa ta goge hawayen, sannan ta buɗe Kafi. Ta fara karantawa ya ila. Ashe muryarta da ke daɗin waƙa was fresh. Tana rera ƙira'a kamar Balarabiya. Kuka take tana karatun, amma ta daɗe tsaye jikin ƙofar tana jiyo ta. Shi safi yanda ta miƙe da kanta yau har ta yi sallah tana karatu. Maybe Allah comfort her and easy her pain. Amma ta faɗi sannan ta wuce ta sauka ƙasa. Wuraren 8 ya shirya ya sauko ƙasa. Hannu ya sa ya danna wani botiri cikin sink. Wani bafade ya shigo falon ya wani zube gaban Riyad ɗin da ke zaune ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya ya ce, "Na gaida sarki na mai darajoji daban-daban. Kwana lafiya sarki na." Sarkin gida Riyad ya kira shi kai tsaye. Hakan ya sa ya tashi ya zauna a ƙasa a gaban shi ya ce, "Allah ya taimaki mai martaba." Agogo Riyad ya ɗauka ya shiga ɗaurawa a waist nashi. Yana kallon wayan shi da ke vibrating a kan kujera. Mom ne ke kiran shi ya ce, "Bayan na hau kujerar mulki akwai abubuwa da dama da na nuna bana so." Da sauri sarkin gida ya ce, "Ƙwarai. Irin su shirya ka masu aiki a wajenka mai tsoro. Sha maka baya muna maka tattaki duk inda zaka da sauransu." A natse Riyad ya ce, "Yanzu duk ina so ku fara yi. Ka shirya min fadawa waɗanda ka aminta da su." Da sauri sarkin gida ya ce, "An gama ranka shi daɗe. You want to punish Halima." Hakan ya sa a yangance ce sarkin gida. Da sauri ya ce, "Uban gidana, babana, sarkina. Kuma gani nan, me kake buƙata?" Ƙarasa saka agogon shi ya tas sannan ya ɗago ya kalle shi ya ce, "Ka dakatar da duka bayin da ke aiki a ɓangaren sarauniya Halima na kwana 7, cikin su har da jakadiyanta. Sannan a tsare ɓangaren nata. Ban yadda kowa ya kai mata ziyara ba, ko ita ta fita ba, sai da babban dalili wanda sai an sanar da ni." Da sauri sarkin gida ya ce, "An gama ranka shi daɗe." Da hannu ya mai alamu ya tafi, sannan ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya still yana kallon call ɗin mom bai ɗaga ba. He just feeling lack of attachment toward her after abin da ta mai jiya.
Yana zaune a wajen har lokacin zuwa fada, wasu fada guda biyu suka shigo aka shirya shi tsaf. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.